Mun fara rayuwa ne daga kan gyarake-gyarake irin na wuta, socket da wasu abubuwan, aka dawo kan gyaran rediyo, rayuwa aka dawo kan gyaran gulob, wanda duk abin da ya shafi gulob, chandelier, security light, a lokacin mun gawurta za a ce, ko kuma mun zama kusan number ɗaya a wajen kan waɗannan ayyuka. To alhamdulillah, ana cikin wannan tsari, ina ga around 2013 to 14, wanda solar ba kowa ta dama ba a wannan zamanin. Kayanmu da muke kawowa daga Warri, Port Harcourt, Lagos, to muka dinga kawo panels da invertoci da control. Na lokacin mutane ma ba su ma damu ba saboda sauƙin fetur da ake da shi a wannan zamanin. To za ka kawo panel 14,000, 150, 130, 12, 14, tourist 8,000, 9,000, amma ka zo ka ɗau kusan wata baka sayar da ko ɗaya ba, saboda mutane lokacin ba a kan alƙalar suke ba. To mu kuma a lokacin muka ba da base a kan aikinmu, dama aikin da muke yi kan electric ne, sai muka ba da best a kan shi wannan aikin da muke yi, sai muka mai da hankalinmu a kai. To alhamdulillah, wannan lokaci da muka mai da hankalinmu kan solar, sai muka fara bita a kan ita kanta mece ce ma ita solar, mene ne panel, mene ne ita inverter, ya za a samar da DC, ya za a samar da AC. To in short time gaskiya abin bai ba mu wani hard ba, wanda da kanmu muka fara ƙoƙari mu nemo string ɗin waya. Wani lokaci panel ya yi wahala, a yi ƙoƙari ya za a karkato da kan bearings na rana da za a ce an tattara su waje ɗaya mun samu current. To alhamdulillah, bisa wannan da muke ciki, muka je muka ɗan yi specialize na training akan inverter, akan ita kanta solar. To alhamdulillah, na san yau da gobe ana yi, ana yi, ana yi, hakan har ya samar mana da wasu daga cikin mutane suke cewa we are solar solution. Tunda alhamdulillah ko bacci nake in gaya maka ce solar tana kaza, tana kaza, to zan iya gaya maka kaza ne kaza, kuma insha Allah aka bi cikin wannan za a ga wannan haka yake. To kuma muka zo muka tsinci kanmu yanzu akan tsarin lithium ion battery. Shi ma farkon shigowar shi da ya fara zuwa ya fara caja mana kai, to ya za a yi, ya za a yi? To alhamdulillah, cikin sauƙi muka gano shi kanshi menene ma al'amuran nashi, meye lithium ɗin. Kaga akwai lithium ion battery, akwai LiPo, akwai lithium phosphate, duka muka gane a cikin rukunin su akwai 3.2, akwai 2.7. A'a, shi kanshi amps ɗin nasa yana zuwa difference. To har mu gane rabe-raben, yana zuwa da BMS, da ba BMS. Haka mu ta faman ƙoƙarin mu ga ya za mu yi creating ɗin shi, a sa controller a kai. To su ma turawan daga can suka yi ƙoƙarin ba mu haɗin kai na ƙirƙirar mana menene BMS. Ana kan BMS aka kawo ma balancer, har aka zo lokacin da za a ce ga BMS ɗin da balancer a haɗe. To alhamdulillah, cikin wannan ƙoƙari kamfanonuwa suka fara yin manya-manya, mu kuma ga to ta ya za a yi mu fitar da ƙanana wanda mutum da ƙaramin kuɗinsa insha Allahu zai samu ya farantu, ya samu haske a cikin wannan gida nashi. Bincike da na fara yi akan solar, zan iya cewa zai kai shekara 16. Don ba zan manta ba, akwai wani littafi da nake da shi around 2010 da na fara rubuta ita kanta mece ce solar. Wannan lokacin na da mu samo sheet plate na copper da ake samu shi ma a cikin transformer, sheet plate, za mu je Galadima Road za mu nemo shi. A nan da a zo a yi haɗe-haɗe, za a nemo faifan CD a sa copper wire shi ma a haɗe. Duk muna ƙoƙarin mu samar da volt da current wanda ko ya ɗan ba mu dai ya caja mana ɗan batir. Tun daga wannan lokacin muka fara ƙoƙari a kai. Kuma alhamdulillah, yanzu dai ba abin da za mu ce da kowa sai komai sai Allah. Cells da ake kiransa lithium ion battery mini cells ne, suna zuwa different ohms, suna zuwa 1.8, 2.2 ohms, 1.5, 1.6, 3.3, wani har 5 ohms. To wannan cells ɗin muke samu mostly masu wannan 3.2 ɗin ko 2.5. To ana creating mini kit da ake wanda za a yi amfani da BMS wanda na gaya maka suke sawa a manyan batira, to sun yo ƙananan shi. To za mu yi creating ɗinsa mu samar da mutum.
To, yawa, kamar yacce na gaya maka, wannan BMS ɗin ka gan shi, shine wanda suka yi shi ya zamanto muna ce mai Management Protection Board. Wannan kuma ita ce mita wacce take controlling ɗin shi wannan lithium ion battery ɗin. To ka ga yadda
Shi wannan abin ƙirƙirar shi kuke yi ko kuma siyo shi?
A'a, shi wannan made in ne. Tun daga can ake made in ɗin, saboda idan muka ce mu za mu ƙirƙire shi a nan, to zai zamanto dole ya zama babban cover. To shi sa su nan suka yi ƙoƙarin minimizing ɗin shi saboda protection shi na lithium battery. Ka gan shi nan. Wannan kuma su ne cell ɗin, ka ga da haka masu 2.5, 3.7, ka gan su. To wannan da su ake yin ƙwai, za a yi different abubuwa, mai ƙwai uku, mai ƙwai huɗu, mai ƙwai da fanka, mai ƙwai da fanka, mai ɗaukan fridge, mai ɗaukan industrial.
Duk ku kuke yi?
Duk muna yin shi, mai ɗaukan weaving. Ka ga yanzu akwai kaman wannan. Ka gan shi. To ka ga yanzu wannan mutum mai ɗan kallo da fankar shi guda biyu da TV shi 32 inches zai kallo, zai ga haske normal, mai industrial zai yi aiki da shi. Ka ga yacce yake.
Yanzu shi wannan shi ku kuka ƙirƙire shi?
Wannan mu muka ƙirƙire shi. Za ka sha mamaki kenan. Ka ga nan an ɗora mai 100 ohms na jan ƙwai. To ina ga LED da suke da wanda yake da LED 5 watt. Ka gane? 3, 5 watt, 7 watt haka. To ina ga su da za a sa. To kaga wannan shi ne ake kira da solar generator namu kenan. Wannan a cikin su ma ƙananan. To bayan haka akwai ƙananan wannan kit da ake wanda batir 15 da ɗan ƙwai biyu. Based on your kuɗinka dai, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun samar maka da abun da za ka farantu ka ga haske. Tunda hasken nan kusan shi ne ma. Mutum ya ga ya samu haske, ya samu caji, insha Allahu cikin dai damuwa na duhu dai babu, kuma cikin sauƙi. To wannan abin da ya ƙara jan hankalinmu, sannan kuma ya ƙara jan hankalina akan yara. In za ka lura da yanzu kusan duk abin da yake faruwa a wannan zamanin namu, yaro da ya taso shekara 10, 11, 12, 13, 14, to insha Allahu da ƙoƙarin iyayen da jajircewan, to za ka ga mutanen banza da suke waje suna ƙoƙarin jan ra'ayinsa. Wani ma ba ja ake yi ba, wannan shekarun ne suke sa ya ji shi ya kai a'a bari ya yi, wanda baya tunanin future ɗin shi gaba, iya ƙwaƙwalwar shi abin da ta bayar. To shi sa muke ƙoƙarin a'a, yaron nan yana wannan under shekarun, me zai hana a tattara yaran a yi calming ɗinsu down waje ɗaya, a samar da yaron. Lokacin da zai kai shekarun da ake buƙata ya riga ya samu, wanda zai na farko zai taimaki kanshi, zai taimaki iyayensa, sannan kuma zai taimaka wa ma al'umma. Gaskiya zuwa yanzu, a yanzu a ƙasa akwai yara wanda sun haura guda 50 a ƙasa. Banda wa'inda mun riga mun yaye su sun fita suna cin gashin kansu. To amma kuma idan abu ya kulle da yawa, za a kira su ku dawo kamfani, za a zo za a yi abubuwa da yawa. Wanda suke a ƙasa yanzu sun kai yara 50 sama.
Kayan
Aƙalla mun yaye yara su ma yanzu suke kusan 28. Wanda a yanzu haka suna nan different, sun ma cimma abubuwa daban na rayuwa.
Wani irin ƙalubale kuke fuskanta? Ba ma iya kamfanin ba, da ma al'umma gaba ɗaya duka.
To gaskiya ƙalubale da yawa. Misali da nace ƙalubale da yawa, duk abin da ka ce za ka ɗauko shi na farko na al'umma sai ka yi haƙuri. Mutanenmu kusan duk gaggawa ne a yanzu yake damun mu. Mutum zai zo maka da yanzu yanzu kaza yake so, kuma shawara first, ita haka solar ana buƙatar shawara. Ina da kaza, zan yi kaza, to a baka shawara. Amma wani zai zo shi ga dole abin da yake so, kuma abin nashi bai kai ba, kuma zai ce shi dole yana buƙata, kaga ƙalubale ne. Sannan ƙalubale na biyu da ake fuskanta da al'umma shine ba da haɗin kai. Ba da haɗin kai. Yanzu ka ɗau yara suna wajenka, mutum ya kawo maka yaro, ya kamata a ce yana mai da hankali Ko ba wani abu, su taya ku tarbiyya, saboda duk lokacin da aka ɗauko yaro aka kawo maka, to an mai da tarbiyyar ne a naka. To su iyayen su ya fi a haƙƙo su taya ka ƙoƙarin tarbiyya. Bai zo ba, ya zo, lokacin tashi bai dawo gida ba, an kira ka, yana nan ne ko baya nan, ko ya taho, ba zai samu zuwa ba. Kamar wasu ƙalubale da aka samar da yaro a yanzu, wasu ƙalubalen da ake samu da yaro, yaron ya zama mutum, to ƙalubale na farko aka fara samu to daga iyaye ne. Ƙalubale na farko daga iyaye ne, shi zai fara zamewa, to su kuma iyayen su za su yi supporting ɗin shi. Ka gane wannan? To shine best ƙalubale. Ƙalubale da muke samu kenan da yara. To amma alhamdulillah, ni ba abin da yake min daɗi a cikin raina musamman shine in ga yaro ƙarƙashin ka ya zama wani abin da yana sa ni in ji daɗi sosai. Saboda da yawa a cikinsu akwai wanda yanzu ya yi gidan kanshi. Wani yana, wasu suna da abin hawa, wasu suna kasuwancinsu, suna riƙe iyayensu. Gashi wani yana gini, wani fili, wani ya yi aure. To ga alhamdulillah, da ka yi proud da kanka, da ka ce i ga wani ya samu ta ƙarƙashinka. To normal, ko iya haka da ka gode wa Allah. Gaskiya na ci nasara da yawa. Tunda alhamdulillah, nasara ta farko da na ci a rayuwata, na yi gida nawa na kaina, na sai abin hawa kala daban-daban. Sai mashin, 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 na sai mota. Ka ga ai ba abin da za a ce sai godiya. Ka ma aurar da wani, to ba abin da aka ce sai godiya. Gaskiya babban buri na shine wannan kamfani mai albarka ya zamanto abin kwatance, ya zama kuma yana tafiya da zamani, ya zamanto kuma ya ƙari al'umma, musamman matasa, a ce daga cikin wannan kamfani sun zama wani abu ko wani abun kwatance ga ƙasa baki ɗaya, ba ma iya Kano ba nan, a ce ƙasa gaba ɗaya, a ce eh, wane ne daga kamfani kaza yake, ko kuma a'a, in na kalle shi ko da a TV ne, na ɗau shekaru ma ban gan shi ba, in ce a wane nasarar da ya samu, to zan ji daɗi a wannan lokacin insha Allah. Da zan yi ga mahukunta shine matasa dai su ne jigon rayuwarmu, kuma su ne al'ummarmu ta gobe. Kuma daga lokacin da muka inganta su, na farko za mu sama shi kanshi tsayuwar tattalin arzikin namu. Sannan kuma za mu samu al'umma ta gari. Sannan duk wasu abubuwa da suke faruwa cikin unguwanninmu za su ragu. Wannan shine ni kaina ya bani dama na wannan ƙirƙirar wannan kamfani da kuma yi mai makaranta tashi na koyar da yaran akan wannan ayyuka da muke yi, su jajirce a kai. To su kuma mahukunta, mutum ɗaya baya iya yin abu gaskiya. Su mahukunta su ne za su jajirce na farko akan su yaran na farko, kuma su ƙarfafa su staffs na kamfani da makaranta, kuma su ƙarfafa shi kamfanin ya samu cimma abin da yake buƙata akan wannan al'umma matasa namu.